Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslu, wannan fasali ne azaimu sajadati. Guraren sujada a cikin Qur'ani wanda aka yi umarni da cewa a kula da zuwa da sujada a wajen gida asharata 11 ne wajen Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, a zancen da ya fi rinjaye a masaba. Akwai wato wasu daga malaman masaba wanda suka lissafa guraren sujjadan nan har 14, shi yasa sun ƙara ta suratul hajji guda ɗaya, sun ƙara ta suratul najmi, sun ƙara ta suratul inshiqaqi, wasu kuma sun ƙara wato ta suratul iqra'a wasjud waqtarib. A wajen da Imam Malik zancen da ya fi rinjaye, yanda da kansa ya faɗa a cikin Muwaɗɗa, shine a Hizbul Mufassal gaba ɗaya babu sujada, shi yasa a wajensa ba sujada a cikin suratul najmi. Wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Haka nan ba sujada a cikin suratul inshiqaqi, fama lahum la yasjudun. Haka nan ba sujada a cikin suratul iqra, kalla la tudihu wasjudu waqtarib. Guraren 11 ne, wato akwai ƙarshen suratul arafi, ita ce guri na farko a guraren sujada, shine innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Guri na farko kenan. Sannan waje na biyu a suratul radi, walla sunu samawati wa fil ardi dawan wa karhan wa zilalun bil ghudwi wa la sal. Sannan na guri na uku na suratul Nahl, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Waje na huɗu na suratul Isra'i, wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Sannan na suratu Maryam shine waje na biyar, idza tutla alaihim ayatu rahmani haru sujadan wa bukiya. Sannan na suratul Hajj guri na farko shine wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Sannan na suratul Furqan, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman ana sujudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sannan na suratul Naml, Allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim. Sannan na alif lam mim tanzilu, inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza zukiru bi ayati rabbihim haru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna. Sannan na wato suratu na suratu Sad, fastaghfara rabbahu wa harra raki'an wa anab. Sannan kuma na suratu Fussilat, sannan na suratu Fussilat, wa min ayatihi al-layl wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shine na ƙarshe, shine waje na ƙarshe. To min hasa shine ya ce sa na ciki, wanda wajen Shafi'awa su suka ce a'a, wannan sujjada ta suratu Sa ba karkarfa bace, amma wajen Malikawa yinta yana cikin azaimus sajada ce.
La akhirul hajji.
La ahirul hajji, ƙarshen suratul hajji ba a cikin azaimus sajada ce, shine ya lazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Wajen Malikawa na farkon shine tabbatacce, amma na ƙarshen bai tabbatacce ba ne.
Walaysa fil mufassal minha shay'un.
Ba wani abu daga cikin guraren sujjada a cikin Hizbul Mufassal, wato tun daga Hujurati haƙƙi zuwa Nasi, ba gurin sujjada a wajen Malikawa a zancen da ya fi rinjaye.
Fa asbata Ibn Wahab al jami'a.
Amma Abdullahi Wahabi, ɗaya daga cikin gaggan almajiran Imamu Malik, wanda Imam Malik da kansa yake girmama shi saboda malami ne babba na hadisi kuma malami na fiqh, wa mutumin Misra wanda shi ya wafati 197, wato bayan mutuwar Imamu Malik da shekaru 18 shi kuma ya wafati 197 ya wafati. To shi ya tabbatar da duk waɗannan guraren. Shi a wajensa ƙarshen suratul hajji akwai sujjada, sannan akwai sujada a suratul najmi, sannan akwai sujada a suratul inshiqaqi, sannan akwai sujada a suratul iqra.
Shartuha kas salati.
Kuma an samu saɓani a masaba. Ita sujada tilawa Sunna ce ko mustahabbiya ce? Ƙarfinta ya kai matsayin sunna ko mustahabbiya ce, shine aka sami saɓani. Amma zance da malaman ba na daga baya na Malikawa suka rinjar shine cewa an so ne, ba lalle ba ne, ba sunna ba ce, ba su kai ƙarfin sunna ba. A wajen Abu Hanifa, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce ai sujada ma ta tilawa wajiba ce. Shi yasa shi a wajensa wanda bai ba ya bar abin da yake wajibi ne, ya bar abin da yake wajibi ne. Sannan a masabar Malikawa, ba masabar Malikawa kaɗai ba, har ma har Hanafiyawa, har ma har Shafi'awa, har ma har masabar Hanabilawa, duk masabobin nan guda huɗu sun tafi akan cewa wa shuruɗu haka salati, sharuɗan sujada tilawa kamar sharuɗan sallah. Ba a sujada tilawa sai da alwala, sai da tsarki. Ba a sujada tilawa sai ya zamo da jiki da tufafi da waje duk tsarkaka ne. Ba a sujada tilawa sai an suturce al'aura. Ba a sujada tilawa sai an fuskanci alƙibla. Akwai wasu daga tabi'ai kamar Hassan al-Basri da Ibn Sirin da suka tafi akan cewa ai a iya yin sujada tilawa ko ba alwala. Ko ba alwala a iya yin sujada tilawa, amma dai duk masabobin nan huɗu sun tafi akan cewa ba a sujada tilawa sai da tsarki. Shine ce wasu shuruɗu ha sharuɗan ta kasalati kamar sallah ne, shine min daharati hadasin wa khabasin wa satri auratin wa istiqbali qiblati.
نعم. يكبر لخفرها ورفعها.
A nasabar Malikawa sujada tilawa ba a yi mata kabbara harama, ba a buƙatar a yi kabbara harama ga sujada tilawa. Saɓanin Shafi'awa suka ce zai kabbara harama sannan kuma ya kabbara sunkuyawa. A wajen Malikawa kabbara biyu ake kawai, kabbara sunkuyawa da ta ɗaukowa, da ta ɗagowa daga sujada, kuma ba a yi mata sallama.
غير إحرام.
Sujada tilawa ba ta buƙatar harama, ba ta buƙatar kabbara harama.
ولا سلام.
Haka nan ba a yi mata sallama, ba a yi mata sallama.
ويتجاوزها وقت الكراهة.
Wanda ya karanta ayar sujada wakacin da aka karhanta yin nafila, kamar bayan an yayi sallah asuba ko bayan fitowa alfijir madi, ko kuma bayan yayi sallar la'asar, to wannan ba ya yi sujada ba sai ya ƙetare aya, sai ya ƙetare aya, wanda a Mukhtasar ya kawo zantattuka biyu ko cewa zai ƙetare ayan ne kaɗai ko zai ƙetare mahallinta. Shi har ya kawo ƙala wa huwa al-ashbahu, a ce ƙetare ayar gaba ɗaya, Imami Maziri ya ce shi ya fi kama, shi ya fi kama.
والحدث.
Hakanan ya zai ƙetare ta idan ya zamo sanda ya karanta ta bai da alwala. In ya karanta yana karatun Qur'ani bai da alwala sai ya zo mahallin sujada, to abin da yake akwai sai ya ƙetare mahallin sujada, sai ya ƙetare mahallin sujada, ya ƙetare aya, wai tulu ma ba da ya karanta abin da yake bayan nan.
ولا يسجد.
Kai ya ce zai sujada a wannan halin, kai ya ce zai sujada a halin da yake karahiya ne a yi nafila, ko ya ce zai sujada tilawa halin da yake bai da alwala.
والمستمع كالتالي.
Wanda yake a sauraron karatun ƙur'ani hukuncinsu ɗaya da wanda yake karantawa, shi ma ana buƙatar ya zo da sujada tilawa, ana buƙatar ya zo da sujada tilawa, amma fa shar'in ya zama shi mai karantawar ya haɗa sharuɗa, ya cika sharuɗan limanci. Shi ne can a Magaribi da ya waƙe Muhtasar yake cewa bishar salati ƙari'un sajad wa sami'un illi ta'allumin a ƙa'ad walau yakul Imamu zaka wada'a wa lam yakun julusuhu liyusmi'a bi ghairi ihramin wala salami. Ya kawo da wataran Allah da za mu bi wannan baitocin yadda ya kawo su a Mukhtasar tare da littafin nan Ko manzuman nan wadda take wajen kusan baiti 27 ce ta Malam Rabi'u Dan Tinki, ya yi littafi akan sujada tilawa, Fathul Muta'ali fi Ahkami Sujudi Tali, wanda kusan baiti 23 ne. Alhamdulillah lazi qad amara sujuda qarin lil Qur'ani in qara wa salawatuhu alal mahmudi Muhammadil mamuri bis sujudi wa alihi wa sahbihi al-qurra'i mujawwidina ahrufar shifa'i. To ya kawo da abin da Nawawi ya ambata a littafinsa a Tibiyanu a dangane da sujjada tilawa. Fa kullu ma hadha alkitabi yahwi laqadtuhu min tibyanin Nawawi, yake faɗa a ƙarshe ko. To insha Allah ta'ala za mu sami mazauni a karanta waɗannan guda biyun, yanda shi Magaribi ya waƙe fasalin sujudu tilawa na Muhtasar da kuma wannan Fatul Ali ɗin ko Fatul Muta'ali fi Ahkami Sujudi Tali ko. To a musami wanda yake saurare, lassami ba wanda yake ji kawai ba, wanda shi ya zauna ne don ya saurara, to shine aka ce yana ana buƙatar ya sujada. Aka ce ko da liman ma ya bari, shine shi Magaribi ya ce walau yakul Imamu zaka wada.
Na'am. Wa yukrahu ta'ammuduha fi salati.
Amma saboda Imam Malik ana sallah musamman jami'i a ce za a karanta mahallin sujada karahiya ne. Karahiya ne saboda me? Saboda kan mutane su rikici. A banda in a sallah ta nafila ce, to wannan ko da jam'i ne ba a karhanta ba. Haka nan ma kuma wanda yake sallah ta farilla shi kadai, wannan ba karhanci dan ya karanta mahallin sujada tunda ba zai rikice ba. Su dai Malikawa babban dalilinsu a nan shine kaucewa faɗawa cikin rudani. Su a wajensu ko da abu daidai ne, amma in ba cewa aka yi lalle a yi ba, in zamo yinsa zai iya bayuwa zuwa rudani, to sai su ce gwamma a bashi. Gwamma a bashi shine tsarin Malikawa. Wannan shine a tsarin Malikawa. Shi yasa su a wajensu kamar asbahin ranar Juma'a a ce za a karanta alif lam mim as-sajdati da halatai alal lisanihin a raka'a ta biyu, suka ce a ba haka ba ne, a bar karantawa. Amma da sauran masabobin nan su sun tafi akan cewa ana son a karanta da asbahin ranar Juma'a a karanta alif lam mim as-sajdati saboda a sujada, sannan a raka'a ta biyu a karanta halatai alal lisani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al'adarsa kenan, yana karanta wannan surorin a wannan asbahin wannan rana, to ranar Juma'a. To amma in ya karanta ta sai ya zo da sujada.
Fa in talaha sujada.
In ya karanta sura da take ta ƙunshi mahallin sujada, to in ya zo mahallin sujada ana buƙatar ya sujada.
Wajahar al-imam biha fi sirri.
A idan a ko fi sirriyati.
Na'am.
Idan sallar da ake ɓoye karatu ne, to idan liman ya zo wajen yana karatu a ɓoye, ya karanta surar da ta ƙunshi ayar sujada, to in ya zo wajen sai ya fito fili ya karanta, ya karatu a fili, don in ya tafi sujada mamumai su gane ya tafi sujada ne don sujada tilawa, ba wai mantuwa ya bar ruku'u ba. To wallahu Allah shine masani.
Wallahu a'lam.
Allah shine masani. To kitabu salatin safari, littafin sallar tafiya, wal hawafi da tsoro, wal jumu'ati da juma'a, wal idaini da idi biyu, idin karamar sallah da idin babbar sallah, wal istisqa'i da sallar da ake dan neman shayarwa, wal hawafi da kuma sallar tsoro. To
Na'am.
masafatul Tafiyar da ta kai a kasarin sallah a ciki
Masafatul qasari. 16 farsahan.
Sai tafiyar da yake ta kai farsahi 16, wanda kowane farsahin mil 3. Mil ɗin aka ce kamu 3,500. Akwai ƙauri da cewa kamu 2,000, wanda shine mai Izziya ya kawo. Amma ƙaunin da ya fi inganci shi da cewa kamu 3,500. Ya zama kenan tafiyar da yake ta kai mil 48, mil na shari'a, ita ce ta isa a yi mata ƙasar sallah. A sai ta kai mil 48. A Abin dubawa a nan shine za mu ga cewa mil na shari'a a zancen nan da ya fi inganci ya fi daga mil irin na Ingila, wanda da shi muka saba amfani a nan ƙasar kafin a koma amfani da tsari na goma goma, wato decimal system, kafin a koma tsari da kilomita, wanda an san kamun nan ya kai yadi, zai kai yadi ko kaɗan zai rage daga yadi.
Na'am.
Su a mil na Ingila, kowane mil a yana daidai da yadi 1760 ne ko? Kamar yadda wanda suka yi karatu irin da suka sani ko? Mil yana daidai da yadi 1760 ne ko? A yadi irin na Ingila, wato mai inci 36 ko? Inci 36 so 1760 shine mile guda na Ingila. An san kuma mile mil 5 yana daidai da kilomita 8 ko? Kusan mil 5 ana ɗaukar sa daidai da kilomita 8 ko? To, shi mil na shari'a, mil na shari'a ya hora mil na Ingila. Ya hora mil na Ingila, shi yasa da yawa malamai masu ba da kwatanci dangane da abu yadda yake a zamanance suke kaddara cewa mil na shari'a, mil 48 ɗin nan ya kai wajen mil 60 da wani abu a irin mayil na Ingila. Ya zama kenan 60 biyar nawa ce a ciki? Biyar 12. To sai in a kilomita ne a kenan ana buƙatar a samu kilomita 8 sau 12, kaga wajen kilomita 90 da wani abu kenan ko? Sai tafiya ta kai wajen kilomita 90 da wani abu shine ta isa wannan mil ɗin na shari'a 48. To, gaira mulaffaƙati, wadda ba wai za a haɗa tafiya da dawowa ba, ya zamo tafiya kai tsaye ya kai haka, ya kai farsahi 16 nan.
نعم. وفي البحر يوم وليلة.
Idan tafiyar a ruwa ne, ba a yin ƙasaro sai ya zamo tafiyar ta kai yini guda da dare guda.
وقيل إن سار مع الساحل.
Amma akwai wani ƙauli da cewa in safara ma'a sahili, idan tafiyar da ya a ruwa yana bin gefen ruwa ne, ba wai tsakiyar kogin ya bi ba, a'a gefe ya bi. Yanzu misali, kamar daga Najeriya, kamar daga Lagos kace za ka Akara, kaga a nan daman ba ruwa za ka keta ba, gefen ruwa za ka bi. Yauwa, gefen ruwa za ka bi, ba wai tsakiyar teku za ka keta ba.
Na'am.
Yauwa, amma misali a daga Najeriya kace za ka Amerika ko za ka je wajen su Cuba, kaga wannan ai za ka keta tsakiyar ruwa ne, ba gefen ruwa za ka bi ba, za ka keta ruwa ne. To idan zama tafiyar, in ji wasu malamai, ana yi a gefen ruwa ne, a ruwan ake amma daga gefe, to fa kalbarri za a yi sanan tafiyar da yanda take a tudu, wato in ta kai mil 48 na shari'a sai a ce a iya kaso.
Na'am.
Wa fil lujjati, idan ko keta tsakiyar ruwa za a yi, wato ketawa za a yi kamar wannan garin nan wancan na can, ruwan ya raba su, ya zamo sai an keta kogin za a je, to wannan za a yi isna ne da zamanin da aka faɗa, wato sai tafiyar ta kai tafiyar yini guda da dare guda.
في الزمان.
Na'am.
فإن مر في أثنائها بأهل.
Idan matafi ya wuce a tsakiyar tafiyarsa da iyalinsa, ballantana inda yake garinsu, inda yake akwai matarsa ‘yar garin,
فالعبرة بما وراءه.
to za a yi isna da abin da ya wuce nan. Shi yasa yanzu misali da ce shi mutumin Daura ne, yana zaune a Abuja, ya auri mutuniyar Kano, sai ya taho daga Abuja za shi garinsu Daura. To abin da yake akwai, in ya zo Kano zai sallah, tunda dai yana auren mutuniyar Kano, to Kano ta zamo kamar garinsu, shi yasa ba zai kaso ba.
Na'am.
Kuma idan ya bar Kano ya kama hanyar Daura, to ba zai ci gaba da kasurun ba sai ya zamo ya yi tafiya daga Kano zuwa wajen da yake ya kai mil 48 na shari'a, sannan zai ci gaba da zai fara yin ƙasar.
Na'am.
Saboda Kanan ta zamo kamar garinsu, tunda dai yana auren mutuniyar Kano.
Na'am.
To,
والمشهور
zancen da ya fi shura a cikin zantattuka guda biyar
أن الكسر سنة في الرباعية.
cewa ƙasaru sunna ne wanda ana yin sa ne a sallah mai raka'a huɗu kaɗai.
Akwai ƙauli da cewa ai wajibi ne, yin kasurun wajibi ne, saboda hadisin Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, da take da tun da farko an farata kowace sallah ma raka'a biyu, amma daga baya aka ƙarasa ta zaman gida aka ƙyale ta tafiya. Ashe kenan tana nan musu asali ne kenan. A ƙauli na biyu kenan. Akwai ƙauli na uku shine cewa an so ne ai ƙasar, ba ma sunna bace. Akwai ƙauli na huɗu shine cewa yin ƙasar nan ma mubahi ne, ba wai wajibi ba ne. Akwai ƙauli na biyar cewa ma ai ƙasar ruhusa ce, rangwame ne kawai aka yi. Ba a yin kasaro a sallar da take mai raka'a uku bagarba kenan, ballantana mai raka'a biyu ita ce asuba.
فيقصر إذا جاوز بساتين المسلم.
Zai fara yin kasaro idan ya ƙetare gonakan gari, sai ya ƙetare gonakan gari duk inda yake akwai gona ta mutan gari a wajen, to yana wajen baya ce zai kasaro ba, baya ce zai kasaro ba. A yau galibi an shigo da mutane wasu abubuwa saɓanin yadda malamanmu suka koya mana. A misali, kamar nan Kano, iyakar ɗin Kano ba nesa take da cikin gari ba. Ai mutum ya je kamar irin su Port Harcourt ya san kankaje iyakar ɗin ya kai wajen kilomita 30 ko da wani abu. Ka kama hanya Aba, ka yi tafiya ma sosai sannan za ka je iyakar ɗin ko kuma irin su Murtaniya yanzu misali, iyakar ɗinsu ta yanzu da cikin garin ya kai ya fi kilomita 40, ya kai wajen kilomita 50, can jeji ne aka kai ta ko wasu wuraren da yawa. Da can a tashin gindin iyakar ɗin nan duk da gonakanmu a wajen ana zuwa har bayan ma iyakar ɗin wajen Kwaciri, duk da gonakan jama'ar mu a wajen mutanen garin nan a wajen. Shi yasa yanzu a ce a iyakar ba za a fara kasaro saɓanin abin da yake a masawar Imam Malik ne, tunda dai iyakar ɗin nan ba ta ƙetare gonakan gari ba. Yau sanda yake akwai gonakan, yanzu kanan ta zamo gaba ɗaya kamar ba garin noma ba ko? Yanzu da yawa yaro matashi ma ɗan shekara 20 ma kace masa fattanya da kyau zai sani, balle garma. Eh, balle garma ko kwagiri duk bai san irin wannan ba. To yana fara kasarin idan ya ƙetare gonakan gari gaira muntazirin rufkatan, alhali ba yana sauraron abokan tafiya ba. In ya zamo akwai wata mahaɗa da akan je, sai an haɗa a nan sannan tafiyar take yiwuwa. Yanzu misali a ce a da can kamar mutanen Kano in za su tafiya wani waje kamar za a Agadas ko za a Ada, sai an haɗa a Multara, sannan in jama'a ta haɗu an samu madugu sannan za a kama hanya. To yanzu dan mutumin Kano ya je Multara, ko da a ce a sannan gonakan mutan Kano ba su kai Multara ba, kaga za a ce ya ƙasar. To amma in ya san zaman da zai a Multara na sauraron madugu ya fito ne, in madugu bai zo ba ba tafiya, dawowa gida zai, to ba zai ƙasar a wajen ba.
نعم.
Amma in ya zamo ko da ba madugu shi kaɗai ma zai iya tafiya, amma ya saurara dai don tafiyar gaba ɗaya ta fi daɗi, to wannan zai ci gaba da ƙasar a wajen. To idan a wajen dawowa ne zai aje kasarin zuwa inda ya fara.
وفي الأود إلى حيث ابتدى، فإن أجمع إقامة 4 أيام.
To ko mu kwana nan?
نعم.
Mu ba wancan karatun kuma ko da minti 10 ne. A yanzu da rabi ta yi ko an ce da saura kwata za a ringa ajiye karatun, sai wata shi in ajma'a iqamata arba'ati ayyamin ta yi, muka ce sai an karasa fasalin lokacin zai karasa. To ina za ta shi alfiyatu ɗari.